Don haka don Allah ina ba da shawara kamar haka akan waya. Ki waya mai kyau, mai girma, amma wayar ki kar ta fita mai gidanki tsada inda hali, saboda fitina. In ku ta fi tasa mai tsada, ban ce haramun ba ne, amma don Allah kada ki rinka shiga wuraren da zai ja miki mutuwar aure. Haramun ne ki rinka ƙulla alaƙa da ƙawayen banza. Haramun ne ki mai da ƙawayenki, shawarwarin ƙawayenki ya fi shawarwarin mai gidanki. Kuma haramun ne ƙulla alaƙa da maza, da chatin da maza, da hira da maza. Iyakacinki da namiji gaisuwa, kuna lafiya, ya gajiya. Yanzu abun tausayi, akwai matan da group ɗin maza ma suke shiga tsundum, ita mace ce kuma za ta yi bidiyo ta tura, ana hira da ita akan abubuwa, ko da sunan business, ko da sunan wata ƙungiya, ko da sunan wani abu, ko wani group na dangi. A dangin akwai wanda zai aure ta. Sannan ki daina ɗaukan hotonki na bidiyo kina turawa ko da wa ƙawarki ne, saboda wallahi ana fita da bidiyo ana yin abin da bai kamata ba. Bidiyon nan akan ɗauke shi a haɗa shi da wani abu. Wani zai iya miki sharri, ya ɗauki hoton bidiyon ke je ya haɗa da wani namiji a aika wa mai gidanki. Yawa yawan ɗaukan hoto da mata kuke yi, ku yi nesa wallahi. Idan kika ɗauki hoto kika tura wa ƙawaye, wani abu zai iya biyowa baya. Wani da tsafi zai raba ki da aurenki. Kuma kar ki manta, girma zai kama ki, 'ya'yanki su zo su ga wannan hotunan da ke ɗauka. Idan har za ki ɗauki hoto, ki tabbatar an ɗauki hoton nan cikin mutunci da daraja. Kuma duk abubuwan da mutane suke a cikin gidajensu tsakaninsu da iyalansu, ina ba da shawara mutum ya nesa da ɗaukan hoto. Saboda in dai aka sa kyamara aka ɗauki hoto aka yi abu, to ka tabbatar wata rana ko kana so ko ba ka so, wallahi sai ya fita. Yanzu mutum ya saki jiki da shi da matarsa a gida, ya je ya yi wani abun da yake ya halatta ne ya yi, amma yara sun ɗauka, to yaran za su iya ɗaukan hoton su je su yaɗa shi, a zo a ce ashe wani ɗan iska ne, a zo a ji kunya, a shiga damuwa.